Su sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannu mu dawar haka kuma barkamu da sake haɗuwa da ku cikin shirinmu na Gari Ya Waye.
Waye ba na yin wauta, mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Shirin da ke zuwa muku a kowace ranar aiki da misalin ƙarfe 8 daga nan S Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9 a nan babban birnin tarayya Abuja. Da fatar mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, ya Allah muna roƙonka yadda ka sa muka waye gari cikin ƙoshin lafiya, ka sa mu wuni lafiya, ka sanya albarka cikin abin da ya rage mana na rayuwarmu.
Kama duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa.
Ka ƙara rufa mana asiri yadda ka rufa mana a baya, Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri har zuwa ranar mu ta ƙarshe. Shiri ne da yake ƙunshe da gutsutsuren shirye-shirye a cikinsa. Farko in dama ta samu kan fara da kanun jaridu, daga bisani mu kawo muku takaitacciyar nasiha inda muke ukunta shirye-shiryen namu da shirin daga marubutanmu wanda Zainab Yawale Sharif take gabatarwa. A yau ɗin ma dai za mu fara da kanun jaridun ne kafin mu tafi zuwa ga takaitacciyar nasihar tamu. Da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu don jin waɗannan shirye-shirye baki ɗayansu.
Ga abinci nan bayan kewa, ruwa an shaida duram-duram naka tarawa, tufafi dukkan wata guda na kaɗan sawa, kawo miki dan gudun zugar mai ɓatawa.
Yanzu za mu tafi zuwa ga kanun jaridunmu daga bakin Zainab Yawale Sharif. Ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu sauraro, kanin jaridu da ku saurara a safiyarmu na Talata tare da ni Zainab Yawale Sharif. Jaridar namu ta farko za mu fara ne da VOA Hausa, inda suka rawaito cewa kallo zai koma kotun koli yayin da 'yan adawa ke ci gaba da ƙalubalantar nasarar shugaba Tinubu. Anan kuma cewa take yi gwamnonin jihohin arewa maso yammacin Najeriya sun koka da taɓarɓarewar tsaro a yankunansu. Nan ma BOA ɗin dai ta ƙara cewa kotun ƙararrakin zaɓe ta yi watsi da ƙarar da tsohon gwamna Matawalle ya shigar. Yanzu kuma za mu leƙa BBC Hausa don jin me suke tafe da shi. Ta ce jarida na cewa kotu ta sanya ranar yanke hukuncin zaɓen gwamnan Kano. Daga BBC kuwa shafin Aminiya za mu leƙa.
Inda suka wallafo cewa ƙungiyar MURIC na mai rajin kare martabar musulmi a Najeriya ta zargi Tinubu da nuna son kai a naɗe-naɗen da ya yi na mukaman gwamnati. Da kuma jaridar Aminiya ne muke kawo muku ƙarshen kanun jaridu na wannan safiya ta ranar Talata, wanda ni Zainab Yawal Sharif na karanto muku, nake cewa ku kasance da mu a cikin sauran shirye-shiryenmu.
To madalla, an gaida Zainab Yawale Sharif da kanun jaridu na wannan rana ta Talata. Da fatar an ji kuma an karu da wannan kanun jaridun. Yanzu za mu garzaya zuwa ga shirinmu na biyu, ko in ce tsarabarmu ta biyu a wannan shiri na Gari Ya Waye, wanda shine yake zamowa takaitacciyar nasiha. Da fatar Allah ya amfanar da mu da kuma ba mu ikon ɗaukan takaitacciyar nasihar da malamin zai mana. Ai sauraro lafiya.
Wa fil hadisi an Salim an Abi, mala ya ce akwai hadisi daga Salim daga babansa, qala ya ce wa da Jibrilun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, wa da Jibrilun Nabi sallallahu alaihi wa sallam, Jibrilu yayi wa'adi, wato wani alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Firasun alaihi ay ta'akhkhar, sai ya jinkirta wannan alƙawarin da suka yi, sai mala'ika Jibril ya jirkinta. Fashtadda zalika ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, jinkirin mala'ika Jibril ɗin nan sai abin yi tsanani wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa kharaja nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya fita. Falaqiyahu Jibril, yana fita sai Jibril ya yi gamu da Jibril, ko Jibril ya haɗu da shi. Fashaka ilaihi, sai manzon Allah ko ya koka masa ma waje da abin da yaji. Faqala Jibril, sai Jibril yake cewa inna mu mala'iku kenan, la nadkhula baytan fihi suratun wala qalb, ba mu shiga ɗaki ko gida wanda yake da akwai kare a cikinsa ko kuma hoto. Idan gida da hoto da aka manna ko kare a gidan, mala'ika Jibril ya ce mala'iku ba sa shiga wannan gida. Kaga kenan idan mala'ikun rahama ba sa shiga gida, to gidan ya kasance gida ne na shedanu. Idan gida ya kasance na shedanu, to dole a samu yara wanda suke fitsararru a cikin wannan gida. Wajibi ne iyaye mu kula da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam al-Bukhari ya fitar da shi a hadisi na 5960 daidai. Mu tsarkake gidajenmu da barin hotuna na baɗala, wanda waɗannan hotuna na baɗala suna taimakawa gaya wajen me? Wajen shigo da shaidanu gidaje. Barin kare a gida yana taimakawa wajen shigan shaidanu gidaje, wanda su kuma shaidanu suna taimakawa wajen shiga jikin 'ya'ya, kamar yadda muka faɗi a darasin baya, su lalata tarbiyyar yaro. Mun ambaci wata aljana da ake kiranta Ummu Sibyan. Irin waɗannan aljanu da suke shiga gida suna taimakawa wajen lalata tarbiyya. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye gidajenmu daga hotuna na banza da ma hotuna na 'yan siyasa kowane iri. Kar ka bar shi a cikin gidanka, don yana hana mala'ikun rahama shiga wannan gida. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Malam sai ya ce fa kaifa buyutun kasirun minal muslimin, to yaya zai kasance gidajen da yawa na musulmi, wa ma fiha, Min as-suwar wa wasa'il allati tanqilu suwar al-fatina lirrijali wan nisa wallahu wat-turb. Yace to yaya zai kasance gidaje da yawa na musulmi da abin da yake cikinsa na hotuna da aka kakkafa da kuma hanyoyi da suke kaiwa wanda tunaqilu suwar, wanda suke naƙalto hotunan alfatina lirrijali wan nisa, hotuna ma da aka ga wanda suke na fitintinu ga maza da mata, wallahu wat turbi, da kuma kayan wargi da kiɗa, abubuwa na kiɗe-kiɗe da wargi za ka gansu ga sunan sun cika gidajenmu, a rediyo, a talabijin, a wayoyi, duka su ne. Idan da yanzu misali za a ce za a yi caji a wayoyin mutane, har ni da nake muku magana, sai an samu akwai abubuwa na kiɗe-kiɗe a wayoyinmu. Saboda me? Saboda yadda yanayin al'ummar muka dawo. Wai yanzu misali riga ne inda a yi tallan sai an sa kiɗa, hula inda a yi tallan sai an sa kiɗa, dan wani abu na tunatarwa ma sai kaga sai an yi ƙoƙarin an sa kiɗa. Sai zama na wayoyinmu yana cike da kiɗe-kiɗe da abubuwa waɗanda ba su dace ba. Wannan yana taimakawa wajen dama da shaidanu suke samu akan al'amura da ya shafe mu. Allah madaukakin sarki ya kare. Malam sai ya ce alaysa hadha mu'zinun bi tanazzul shayatin, ashe wannan ba abu ba ne da yake ba da izina ga saukan shaidanu wa ibadul mala'ika, da nisantar da mala'iku. Fa hadha baitun nubuwa. To duba fa hadisin da aka ambatan nan yana nuna gidan annabi lam yadkhul Jibrilu, bai shige shi ba mala'ika Jibrilu, li wujudi suratun wal kalb, saboda dalilin hoto da kare. Hatta amara sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya umarni bil kalbi da wannan kare, fa ukhrija, sai aka fita. Wani ɗan kwikwiyo ne fa ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a gida ake kiwon sa ba, shiga yayi, amma ɗan shigan da yayi sai ya hana mala'ika Jibrilu shiga gidan. Don haka da ya zo sun yi wa'adi zai zo wa manzon Allah a daidai lokaci, amma lokacin ta yi sai manzon Allah bai gan shi ba. Manzon Allah ya sani mala'ika Jibrilu, mala'iku ba sa saba alkawari, annabawa ba sa saba alkawari, amma mala'ika Jibrilu ga sun yi wa'adi kun bai zo ba. Wannan rashin zuwa na mala'ika Jibril sai ya ɗaga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali, sai abin ya dame shi. Don haka da ya fita sai ya gamu da mala'ika Jibril, sai ce ya muka yi alkawari da kai baka zo ba? Sai mala'ika Jibril ke gaya masa ai ga dalilin da yasa bai zo ba, wani dan kwikwiyo ne ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani hadisin kuma aka ce wasu hotuna ce na zane-zanen wasu dabbobi wanda yake jikin labule ko matashin Nana Aisha, kuma yana ɗakin ta, sai ya sa mala'ika Jibril bai shigo ba. Wannan ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka je aka yaga wannan labule, aka cuccusa shi ya dawo matashi, sannan wannan kare aka fidda shi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin nan mala'ika Jibril ya ci gaba da zuwa gidan. Don haka muna nasiha ma duk wani musulmi da ya sani akwai hotuna a cikin gidansa ko kuma yana ajiye da kare a gidansa, ya yi ƙoƙari ya fitar, ya yi ƙoƙari ya fitar, saboda saukan mala'ikun rahama a gida yana taimakawa wajen samun nitsuwan gida da 'ya'yan gida da iyalin gida. Fitar da irin waɗannan abubuwa a gida yana hana shaidanu zuwa, yana ba da dama mala'ikun rahama su ta kai da kawowa a cikin gidanka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 2105, hadisin Maimuna. Malam sai ya ce wa suratu, a ya ce a hadisin ya ci gaba da cewa wa sura fa quti'at wasa'id, sai aka yayyanke kayan hotuna, aka gugutsare su, aka gugutsare. Wal mala'ikatu tadkhulu ma'ahumul baraka, su ko mala'iku yana shiga tare da su albarka, wasakinatu, da nitsuwa, in ji malam.
Wa tumaninatu was sakinatu wa tumanina, da samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Wa shayatinu, su kuma shaydanu, yadkhulu ma'ahum al-ghalaq al-qalaq wal ittirab wal amrad an-nafsiyya. Wasu abubuwa suna shiga wanda suke kawo wargi da cututtuka wa ɗan adam. Karnuka suna shaidanu suna haifar da samun abubuwa da ke kawo wargi da kuma cututtuka wa ɗan adam. Shi yasa da aka ga da yawa waɗansu sakamakon irin waɗannan abubuwa suna fama da cututtukan aljanu. Fama da cututtukan aljanun nan a gidan daji sai ya haifar wa mutanen gidan kaga suna cewa ai a wannan gida akwai me, akwai mayu. Sai kaga gida ne guda ɗaya, family ɗaya, saboda yawan kalle-kallen fina-finai da yawan hotuna da yake cikin gidaddajinsu ko kuma wasu karnuka da ake sa su a gidaddajin, sai kaga gida gaba ɗaya an samu matsala, an kasa samun zaman lafiya, saboda gidan ya dawo dandatso ne na shedanu maimakon ya dawo dandazo na mala'ikun rahama. To wannan gida za a iya samun rashin tarbiyya na yara, za a iya samun rashin zaman lafiya, za a iya samun cututtuka na aljanu ya yawa. Don haka rikici dole ya barke a gida, kaga ana cewa wane maye ne, wance mai ya ce, wane maye ne, wane maye ne. Gida ɗaya uwa da ƙani, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya uwa daban-daban, ko uwa ɗaya uba daban-daban, sai kaga ba a zaune lafiya, saboda kowa ya samu kansa a cikin zargi, yana zargin ɗan uwansa, wannan na zargin wancan, wannan na zargin wannan, wanda shaɗanu ne suka haifar da wannan. Amma cire irin waɗannan abubuwa a gida yana taimakawa wajen samun nutsuwan gida, yana taimakawa wajen samun nutsuwan yara, yana taimakawa wajen samar da tarbiyya mai in aminci. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma muna cewa amin, tunda malam ya ce Allah ya samu dace. Da fatar mun ji kuma da fatar za mu lura da gidajenmu domin kula da lafiyarmu da kuma tarbiyyar mu kanmu da iyalanmu. Kada ku mance kuna cikin shirin nan ne na Gari ya Waye daga nan S Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9 da ke da matsuguni a lamba 59 a nan titin Farako.
In baki kan soyayya ta cikin nutsuwa tsaf a waye ba na yan wauta. Mutanen kirki da gaskiya suka shirya ta, tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
To mu ma mun ce a bar dai tonawa, za mu garzaya zuwa ga shirinmu na uku, wanda shine shirin daga marubutanmu daga bakin Zainab Yawale Sharif. Da fatar za a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Yare na Addini, littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta. Ni Zainab Yawal Sharif nake gabatarwa. Da mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Suhaib ya ce wa Najib ƙarya ne musu, idan kuma kana so mu daina magana har abada to ka ce musu ƙarya nake. Najib ya ce muna son ka ne, kuma duk mai ƙaunarka ba zai so ka jefa kanka cikin halaka ba. Suhaib ya tsina fuska ya ce in har kuna so na, to sai ku so duk abin da nake so, amma duk kun ƙi Imam, gudunta kuke. Tun daga magariba kowa ya rufe gida, haka da asuba kusan kowa ya ƙi fitowa masallaci. A tunanina babu mai ƙaunarta a garin nan tunda kun ƙi Imam. Alhamdulillah, Tunda kaina zan jefa a halaka ba wani ba. Ya ci gaba da tafiya ba tare da ya ƙara sauraron maganar da Najif ke faɗa ba. Najif ya fito yana kiran Suhaif, amma Suhaif ko juyowa bai yi ba. Ya yi tafiyarsa, hawaye mai zafi ne ya zubo daga idanuwan Najif don baƙin cikin halakar da ɗan uwansa yake jefa kansa. Suhaif na isa kusa da gidan ya ga jakar kayanta a yashe a cikin ƙasa, da takalmanta da hijabinta. Ya durƙusa ya tsince ya karkaɗe ya nufi cikin gidan. Ya yi bismillah yayin da ya jefa ƙafarsa a cikin gidan, gami da yin sallama a ƙofar ɗakin. Ya ji shiru ba a amsa ba. Mutanen da suka hango shi a lokacin da yake shiga gidan suka tsaya daga nesa suna kallon ikon Allah, suna sauraron abin da zai je ya dawo tsakanin Suhaif da wannan dodanniya. Dodanniya mana Imam ta zama musu a garin nan, duk a firgice suke. Ya ji gabansa na faɗuwa kasancewar ɗakin da duhu, bai hango kowa ba a cikin ɗakin. Ya sake ƙwala sallama gami da ƙara tura kai cikin ɗakin. Ya shiga ba a amsa ba kuma bai ga kowa ba. Ya ajiye kayan da ke hannunsa ya buɗe windon da ke ɗakin. Nan da nan haske ya gauraye ɗakin, sai ya waiga kowace kusurwan ɗakin, babu abin da yake hangowa daga ƙura sai yana a jikin bango. Ya yi matuƙar razana da ya hango idanuwan Imam a bayan ƙauren ɗakin tana kallonsa. Ya shaƙi numfashi ya yi ajiyar zuciya da ƙarfi don ganin Imam na cikin wannan hali ya tsorata shi. Gashin kanta buzu-buzu babu ɗan kwali. Daga yadda ya ga idanuwanta suna wurwurgawa, ya san ba lafiya take ba. Ya ɗan matso kusa da ita ya yi mata sallama, bata amsa ba, kallonsa take tamkar hoto. Ya nisa ya ce, ga hijabinki ki sa, ga takalmanki ki sa, da jakar kayanki ki zo mu tafi wani garin ba a nan garin ba. Bata tanka masa ba, ya sake matsowa ya miƙa mata hijabin, ya ce ta karɓa ta saka, ko gezo bata yi ba sai kallonsa take yi. Ya yi magana har ya gaji bata amsa masa ba. Ya kira sunanta wajen sau 20 bata amsa masa ba. Daga ƙarshe ya ajiye mata kayan a gefe, ya ce ko yunwa kike ji, bari in je in siyo miki ƙosai da koko. Ya je ya siyo ya zo ya ajiye mata a gabanta, ya koma ya ciko mata buta da bokati da ruwa da kofi. Ya kawo mata. Yayyayi ta ci ƙosai ta sha koko ta sha ruwa, idan za ta yi alwala ga ruwa a bokiti. Ta ƙi magana. Yayi da Hausa, yayi da Turanci, ya burkuta mata ɗan abun da ya sani na Larabci da Fulatanci, wai ko ta daina jin Hausa abu ya faskara. Imam dai kallonsa take, daga ƙarshe ya fashe da kuka, ya yi kuka har ya gaji ya tashi ya taho gida. Mahaifinsa da Najib sun yi masa tambayar duniyan nan yaya Imam, don takaici ya ki amsa musu. Ya kwanta ya yi shiru sai shi sai abin da yake damunsa a zuciyarsa. Haka abincinsa na rana ana kawo masa ya ɗauka ya kai mata. Na safen na nan ko taɓa shi bata yi ba. Tana nan zaune a bayan ƙofa inda ya barta. Ya ɗauke na safe ya ajiye mata na rana ya tafi. Da dare da ya kawo na dare ya tarar da na rana shi ma bata ci ba. Abin ya yi matuƙar tayarwa da Suhaif hankali, musamman irin duhun ɗakin da ya baro ta dare ya yi. Ita kaɗai ya shiga wasu wasi. Anya kuwa Imam ɗinsa ce wannan ko kuma ba mutum ba ce dama? Ina son Imam, ina son ki Imam. Kar ki min haka Imam, kar ki koma wata halittar da ba za mu iya zama tare ba. Suhaif ya faɗa a bayyane yayin da yake kwance a ɗakinsa, hawaye ya yi masa ƙawanya. Najib na gefensa sai kawai ya dube shi ya girgiza kai don tausayi. Haka Suhaib da Imam suka kasance, kullum zai kai mata abinci sau 3 a rana, haka kuma zai dawo ya ɗauki kayansa ko loma ɗaya bata yi ba. Haka zai yi maganar duniyar nan ba za ta amsa ba. Yanzu kanta a sunkuye yake, ko idonta ba ta ɗagowa ta kalle shi, balle ya sa rai za ta yi masa magana. Sun kwana biyu a haka, a ranar na uku ne ya shigo gidan da yamma ya tarar da abin al'ajabi. Tun daga bakin ƙofa ya ga warin takalminta ɗaya da wani abu kuma a jikinsa ja kamar jini. Ya tsaya yana kallon takalmin sai ya wuce ya shiga ɗakin.
Sai ya ga warin takalmin a rataye a ɗaure yana lilo a jikin azarar da ke rufin ɗakin, shi ma jan abu a jiki. Imam na zaune ta juya bayanta, wannan karan ta fito daga bayan ƙofa, sai Suhaif ya ji jikinsa ya ɗaukar karwa. Murya na rawa ya ce, Imam, me ke faruwa? Me nake gani haka? Kada ki ce min zargin mutane gaskiya ne. Ya daka mata tsawa kamar zararre ya ce, ki faɗa min, ki mun magana ko ke wace ce? Shin ke mutum ce ko ba mutum ba ce? Yau ba zan bar ɗakin nan ba sai kin kashe ni na huta. Kina wahalar da ni, kina tsorata 'yan gari. 'Yan garin nan gabaki ɗaya na ƙi yarda a zarge ki, na kasa haƙura da sanki. Ki kashe ni na huta da baƙin cikin nan, sai ki bar garin, ki bar 'yan uwana a garinsu. Ko motsi bata yi ba, balle ta juyo ta kalle shi. Wannan karan jama'ar da ke taruwa suna hangen ƙofar ɗakin da Suhaif yake shiga sun fara razana saboda suna jiyo muryarsa da ƙarfi yana faɗa. Cikin fushi ya sa hannu ya finciko Imam da ƙarfi ya juya fuskarta. Amma me bai san sanda ya ji shi fuk ya faɗi ƙasa ba. Ya gwara kai da bango. Shin taɓa ta ɗin da ya yi shine ya faɗi ƙasa? Ko kuwa fuskar ta ce ta bashi tsoro ya faɗi da kansa don razana? Oho, fuskar Imam ta razana Suhaif. Ya sake gwalo ido ya ga lallai Imam ce, duk da fuskarta ta canja za ka iya hango kamanninta. Idonta jawur, jan kyalle a wuyanta, jan kyalle a goshinta, jajayen kyalle a ɗaure a hannunta da ƙafafuwanta. Suhaif ya gyara zama cikin fidda rai da sake yin numfashi a duniya ya ce, Imam, da gaske ne abinda mutane suke faɗa kenan? Ta nuna masa ƙofar fita da hannu alamar ya tashi ya fita da sauri. Suhaif ya miƙe yana layi kamar zai faɗi. Ga zafin da ƙeyarsa yake yi masa inda ya faɗi ya doka kai a jikin bango. Ya juya zai fita kamar daga sama ya ji muryar Imam ta ce, Suhaif, Suhaif, Suhaif. Da ƙarfi ya juyo da sauri ya dube ta. Ta ci gaba da cewa, ina baka shawara, yau kada ka yi bacci, ka kwana kana addu'a, ka kwana kana sallah, ka nemi tsari daga maƙiya, munafukai da shaiɗanu. Suhaif ya tambaye ta cikin mamaki, kamar yaya fa? Ta daka tsawa ta ce, kada ka bincike ni, kada ka ƙi bin umarnina, kada ka ƙaryata ni, kada ka shagalta da bacci, ka ƙi yin addu'a, idan ba haka ba za ka mutu a daren yau. Ba na son ka mutu don kana da kirki. Mutuwa? Waye zai kashe ni? Ya sake tambayanta. Ta yi ƙara mai tsanani ta ce ya fita ya bata waje. Suhaif ya fice hawaye na zuba a idanuwansa, yana nanatawa a zuciyarsa, abu kamar wasa, ashe da gaske mutane suke yi. Wannan lamari na Imam ya caza masa kai har ta kai ta kawo hankalin iyayensa ya tashi, sun ga Suhaif kamar mahaukaci yana tafe yana magana. Sai mahaifinsa ya kirawo wani malami bayan sallar isha ya zo ya sa Suhaif a gaba yana tofe shi. Bayan malamin ya tafi sai Suhaif ya yi alwala ya ce zai je masallaci, a can zai kwana. A'a, hauka ta bayyana, sai ‘yan uwa suka hau kuka. Aka yi aka yi ya dawo ya ƙi dawowa, ya shiga masallaci ya yi ta sallah yana addu'o'i. Cikin gida mata da ‘yan uwa da ubansa su ma addu'a suke yi Suhaif ya taɓu. Shi kaɗai ya san dalilin sa na kwana a masallaci, sallah da lazumi. Sai ƙarfe 9 na safe aka samu Suhaif ya fito daga masallaci. Suka nufo gida shi da mahaifinsa da Najib. Sun wani sa shi a tsakiya wai dan kar ya koma masallaci, tunda suna tunanin aljana Imam ce ta ke kai shi masallaci. Sai dariya ta kubuce masa idan ya ga sun yi wani abu, dan shi da hankalinsa ras suke tunanin ba shi da hankali. Idan ya yi dariya sai su sake razana, sun ɗauka haukar dariya ce ta kama shi. Sun kusa isa gida sai ga wasu motoci guda uku, bus biyu da motar 'yan sanda biyu ta zo ta wuce. Wani yaro ne ya rugo yana faɗa wa abokansa cewar mai gari da jama'arsa ne suka je dutse suka shaida wa gwamna abin da yake faruwa game da maganar Imam, cewa a kawo musu agaji, annoba ta sauka a garin Doko, a zo a fitar musu da ita. Shine aka ciko motoci biyu da malamai Da kuma 'yan sanda, idan bata fito ba za a saka mata tiyagas ko a ƙona ɗakin. Ai kafin yaron nan ya rufe bakinsa, Suhaif ya arta da gudu inda Imam take. Najib da mahaifin Suhaif binsa suke a guje suna jama'a ku tare mana shi. Suhaif yana isa ƙofar gidan ya iska cinciri da mutane da mai gari da 'yan fadarsa. Ga 'yan sanda na ƙoƙarin haɗa tiyagas za su jefa cikin ɗaki. Malamai na bin katanga suna tofa addu'a. Amma an rasa mai shiga ciki saboda an riga an faɗa musu irin bala'in da suke cikin ɗakin. Suhaif na isa wajen mutanen gari suka ce yauwa ga mai iya shiga wajenta. Suhaif ya ce ku dakata, zan shiga in fito muku da ita, kar ku saka mata tiyagas. Kafin mahaifinsa su iso, Suhaif ya shige ɗakin sai su ma suka tsaya a gefe suna kallon ikon Allah. Ya shiga ya iske Imam zaune tana duban bakin ƙofa, amma jajayen ƙyallen nan babu a jikinta. Ya ƙarasa gare ta ya yi mata sallama. Bata amsa ba sai ya durƙusa a gabanta ya fara mata bayani akan ta fito za su tafi wani gari. Ta buɗe baki ta bashi labarin abin da ke faruwa a waje, ta ce babu garin da za mu tafi. Malamai da 'yan sanda ne za su fita da ni daga garin nan. Ka je ka ba su labarin ba zan fita ba sai dai su kashe ni. Mutuwa nake so. Mutumin da ya kashe hukuncinsa a kashe shi, na fi so a kashe ni. Hawaye ya kwararo daga idanuwanta. Sai Suhaif ma ya fashe da kuka ya tashi ya fita wajen jama'a ya shaida musu saƙonta. Wani malami daga cikin malamai ya ce ka je ka ce mata ta fito, za a kashe ta in har an bincika hukuncin kisa ya hau kanta. To masu sauraro, ya abin da zan iya kawo muku kenan a cikin shirin daga marubutanmu, inda nake karanta muku littafin yare na addini na. Littafin da Jamila Umar Tanko ta rubuta, ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Nake cewa mu kasance da ku a wani shirin.
To godiya ga Zainab Yawale Sharif ta gabatar mana da shirin daga marubutanmu, da fatar an ji kuma an amfana. Lokaci da za ku shigo yanzu domin tofa albarkacin bakinku, kuma yadda nake ganin likita har ya kamo hanya. Amma da fatar za ku yi mun haƙuri in faɗi lambobi ga waɗanda ba su san lambobin ba. 08036138569. Akwai kuma 07025655181. Lambar mu ta ƙarshe da za ku iya samun mu ita ce 08155517305. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin.
Nasir Suleiman Sale, barka da warhaka.
Barka ka dai, da fatan an tashi lafiya.
Kana tare da SIB Sharara, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Godiya ga SIB.
Farko dai Allah ya saka muku da akan duk ƙoƙarin da kuke mana na kawo mana wannan muwa, wato na hatsin bara. Sa mana wa'azi kuma a samu jaridu.
Gaskiya.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya kawo S Radio ci gaba a kowane lokaci.
Amin amin, muna godiya sosai.
Fatan mu dai a yau har kullun shi nasiha da malam yake yi. Fatan mu dai a gudu tsira tare, da fatan dai tana zuwa inda ake so ta je. Ma'ana muna ɗauka muna yin aiki da ita.
Gaskiya.
To an ji dai yadda malam ya ne akan hadisai da ya kawo mana ingantattu daure kare a gida.
Na'am.
Ba tare da ɗaya ba, ya ji dai an ji dai yadda ya bayani akan yadda aiko rahama. To mu kuma a koda yaushe muna son rahama.
Gaskiya ne.
Gaskiya ya kamata mutane su faɗaku su ji da hotuna ma yanzu ƙarshen zamanin nan zaka ga yadda ake sa hotuna dala wa'inda ba su dace ba.
Gaskiya ne.
Sai ka je gidan mutane kaga sun ɗauko suna sa hotuna wa'inda kallon su ma kai ba za ka so ka ƙara yi ba.
Gaskiya
To a sani irin wa'annan abubuwan hatta ƙwarin ido yana kawo mutum in ya zo tsufa ya mutu da matsalar ido saboda kallon irin wa'annan banzayen hotuna marasa kyau.
Na'am.
Yawwa, sai kuma jarida labarai, kanin jaridu.
Na'am.
Jaridar da ta ɗauki hankali na ita ce Voice of America.
Na'am.
Inda ake cewa kallo zai koma sama yayin da 'yan adawa za su koma kotu. Farin BBC. To a gaskiya mu dai shawarar da zamu bayar din da muke bawa Atiku da Peter Obi shine, inda dai an zo an yi gwagwarmaya an gane cewa a abin da yanayi ya nuna na zaɓe, to a gaskiya na wannan sakamakon sai a jira 2020 in Allah ya yarda, sai a gani me Allah zai kawo. Saboda yanzu kaga ƙara ɗaukaka ƙaran nan suka ƙara tafiya, wasu kuɗi ne sai za a ƙara lalata su. To ni dai suna kishin talakawa da gaske, wa'annan kuɗaɗen da su je su lalata su.
Baka ganin kamar wani lokaci in ka tsaya duba abin da zaka kashe shi zai sa ka kasa samun ci gaba? To SIB na jin layinsa ya katse, da fatar muna godiya sosai, da fatar za ci gaba da kasancewa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin.
Man Nasir, barka da tahi.
Barka ka dai, da fatar an tashi lafiya.
Lafiya lau, kana tare da Usman Mani mai tsaidan makwadan jihar Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa.
Yawa, mun ji kanun jaridu kuma mun ji nasiha malam.
Na'am, masha Allah.
Kuma mun ji daga marubutan mu, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
To mu dai muna ta addu'a dai Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin amin.
Eh, wannan masifa tsadar rayuwa, Ubangiji Allah mana sauƙi.
Amin Malam Usman.
Eh, dan Allah annabi masu kira, dan Allah a rinka takaita saboda mu akwai mutane da yawa akan layi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, Allah masu kira a rinka takaita, ana sauka wani ya zo ya hau da Allah fatan muku fata alkhairi, a tayi lafiya.
Amin, muna godiya Malam Usman.
Allah ta yi ku lafiya.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan ba mu jin shi. Assalamu alaikum.
Alaikum rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin gari ya Barka ka dai, da fatar an tashi lafiya.
Barka da aiki. Lafiya kalau, ya ƙoƙari, ya haƙuri da mu, ya hidi.
Alhamdulillah.
Da Allah ƙara ɗaukaka da ci tare da likita daga Gora.
To malam likita, barka da shigowa cikin shirin.
Masha Allah, na dukkan ɓangare guda uku da aka ɗauka mani dan zaki na ɗai game da abin da malam yake faɗi game da abin da shafi kare da.
Na'am, masha
To gaskiya to abin da malam faɗi alhamdulillah, to ma mu abin da yake ba mu mamaki abu guda. Tsare gida musulmi ne ga karen kuma idan ya ma sayar da shi ake yi. Nan kan al'amarin kaga ma batta ma a gida ta zama hatsari, balantana kuma a ce mutum ma ya mayar da ita kamar dabba, idan ta haihu zai kirawo mutane su suna saya. To kaga wani al'amarin din mutane suke wasa da abin da ɓangaren musulunci. Duk abin da Allah ya maka haram ne, to ya ka tabbashi duk son da abun nan da kake yi. Domin malamai samu bayan suke ce ana ije karnuka saboda abubuwa guda uku. Yanzu wani shi yana ije kare kawai saboda ya zama masa jari a don bukatan sani, kaga hakan din ba daidai ba ne. Sai abin da hotuna, wayansu kuma ka gani hotuna a mutum hulansa ne, rigansa ne, ko kuma a wuya ya ɗauke ke ratayawa, ko kuma idan ka shiga gidansa hoton siyasa su cika masa gidansa. To wani ma ko alkur'ani ma babu a gidan kwata-kwata, sai dai wa'annan abubuwan. Kaga duka wannan aikin banza ne, mutane ba ta rayuwansu a inda bai kamata ba. Ya kamata mu gyara rayuwarmu na mu kasance menene Allah ya samu za ya aiki mu a duniya na domin mu yi, ba wai mu bi abin da ya shafi rayuwar duniya kawai ina da mu sa a gaba ba. To muke addu'a wannan gidan rediyon ƙara mata ɗaukaka, wannan maudu'in da kuke ɗauka mana Allah sa mu ji kuma aiki da shi, ba muna faɗi a baki ba ne kuma ba mu aikata, to kaga ba daidai ba. Da fatan za ka tashi lafiya, Allah saka maka da alkhairi.
Muna godiya likita, da fatar za a ci gaba da kasancewa. Gaisuwa ga mutanen Gora, da fatar za ku ci gaba da bibiyar S Radio Garkuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin. Alaikum salam. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? To da kana ina ga zamu nemi afuwa don ba mu gane me kake faɗa ne kamata. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Ina gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? Alhamdulillah.
Sunana Shehu Makaho, ina kiran ka da Makaho Kutama, ina kiran ka daga Kuji.
To Malam Shehu, da fatar ka saurari shirin tun daga farko zuwa yanzu.
Ya aiki?
Alhamdulillah, gashi muna kai.
Ba Jin magana ka sosai wallahi.
A inda kake ne akwai hayaniya da yawa, har na ji masu magani, saboda haka ba zai yi ka ji ni ba, da fatan za ka yi mana afuwa. Muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Gaskiya alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yau barka da safiya, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
A mun ji nasihar malam, Ubangiji Allah saka wa malam da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ba mu ikon gujewa ajiye kan irin waɗannan abubuwa a gidajenmu.
Amin amin.
Yau a tashi lafiya.
Muna godiya sosai, da fata za ci gaba da kasancewa tare da mu. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka da aiki, barka da na maka fatan alheri. Sunana Wadi Abubakar Sarki Makafi Nasara daga Nasara Local Government.
To Malam Abubakar, barka da shigowa cikin shirin.
Ina maka fatan alheri kwana biyu.
Wallahi tallahi, da fatar kuna lafiya.
To na ɗan ji na malam kaɗan daga ciki, na zo na zo ƙarshen karatu shi ne na ji, ban ji duka cikakke ba.
Ayya ayya.
Sai na marubuta shi na ji cikakke ba.
Masha Allah, masha Allah.
Ina muku fatan alheri, kan ku tashi lafiya. Allah ya kara ma wannan gidan rediyo
Amin amin.
nasara da zaman lafiya da dukkan abin da kuke nema na Allah ya ba mu gabaki ɗaya.
Amin amin, muna godiya sosai. Da fatar za a gar mana da mutanen Nasarawa baki ɗaya. Mutanen Nasarawa, mutanen ta kudunduma ma ina jin ta can yake, mutanen Keffi duka muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Basiru dan Bara, ina kiran ku daga nan daga Kire da mu.
To Malam Basiru, da fatar ka saurari cikakken shirin.
Mun saurara cewa ku gaskiya labarin da zan ɗauka na jiha ta jihar Zamfara.
Na'am.
Gaskiya alhamdulillah, kuma mun ji daɗin yadda aka yi watsi da wannan ƙara saboda bai ci ba, amma yana nema.
Ayya Malam Basiru, da fatar za ka sake laluma. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salamu.
Barka da shigowa cikin shirin Gari
Wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? Muna jin ka.
Na fatan alkhairi, sunana Kabiru Balarak Tanzar Plaza.
To Malam Kabiru, da fatar ka saurari shirin.
Eh gaskiya zan ce na saurara, ina wajen aiki yanzu na kuna rediyo na fito ban saurara ba, amma ina saurara yi da kullum, muku fatan alkhairi kin ga yau ban saurara ba.
To masha Allah, muna godiya da fatan za a ci gaba da
Allah ka ɗauka gidan rediyo S Radio.
Amin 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 amin.
Amin. Allah ka ya karo masoya mai yawa dan Kabiru Balarak Tanzar Plaza, ta yi lafiya.
Muna godiya Malam Kabiru, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, barka da yake, an tayi lafiya?
Alhamdulillah, barka da shigowa, da wa muke magana kuma daga ina?
Yau barka da kana magana da Bello direban tifa da ke nan Ituya.
Soja Yalo direban tifa Idu.
Eh, mu dai mun ji labarai kuma da kanun jaridu da littafin abin nan.
Na'am.
To ni abin da zan ɗauka daga ciki ɓangaren malam da yake fahimtar da jama'a, yana nuna musu abu mai kyau yana faɗa mana muna sauraro.
Nasiha. Na'am na'am na'am.
To har kullum halin muna mara fatan alheri, ci gaba da kwazon da ike yi yanzu in ku shi yanda zai faɗi abu muna ɗauka muna amfani da shi.
Na'am na'am.
Saboda in dai za a saurari gidan rediyon nan naku, in dai mutum ba wai shi marar abin nan bane, Allah na tuba kayafin ina sauraron wannan abin da malamin nan yake faɗi, to har ga Allah zai fuskanci waɗansu abubuwa sosai ta ɓangaren musulunci sosai da zamantakewa cikin al'umma.
Ina muku fatan alheri, Soja Yalo ne direban tifa nan Ituya, da Allah ya ƙara muku basira.
Amin, Malam Soja Yalo, muna godiya da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio, da fatar kuma Allah ya kiyaye hanya a matsayin ku na direbobi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya lau, alhamdulillah, duk da layin naka kamar network ɗin sai a hankali. Dole ina ga afuwa za mu baka kasancewar network ɗinka akwai matsala. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa, Shehu Makaho Kuta, ina kiran ka daga Kuje.
To, Malam Shehu daga Kuje.
Yawwa, yanzu ina jin ka, ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah. To gaskiya ni ban daɗe sosai da fara wannan rediyo ba, amma kuma gaskiya tun daga zaran da na fara sauraron shi kullum yanzu ba lokacin da ban sauraron shi. Sai dai da Allah shawara nake so zan bayar.
Na'am.
Idan kuna gabatar da shiri, da Allah a cikin shirin ku rinka ta namba, saboda akwai mutane suna so su ɗauki lambar. Don a farkon shirin kuma shi kenan ba za a ƙara faɗa ba.
Gaskiya ne.
Da Allah a cikin shirin a ɗan rinƙa repeating ɗin lambar saboda mutane, saboda kaga ko da yaushe ana samun sababbin followers, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa, to shine shawara ta, da Allah a ɗan rinka maimaita namba, saboda wallahi ni ma duk inda na fara sauraro ina so in ɗauki lambar, sai jiya a ƙarshen wani shiri na lambobi biyun ƙarshe 69 ɗin nan ne na kasa gane, shine yau da za a faɗa na tsaya na natsu sai na gane 69 shine yanzu na ɗauka na samu na kira.
Ayya ayya, to muna godiya sosai.
Eh, to da Allah a rinka maimaita namba, a tashi lafiya, na gode.
Muna godiya sosai da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio Garkuwar Umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Khadija daga Dutse Abo.
Khadija daga Dutse, barkanki da shigowa. Ina Khadija daga Area 1? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Kana ji na?
Ina jin ka.
Na Sani Muhammad daga Karmo.
To, Malam Sani Muhammad daga Karmo.
Babu shakka, to ya tsokaci da na ji nasihan malam nake.
Na'am.
Talla sai an sa kaɗe-kaɗe za ka ga an yi tallafi. Gaskiya abun ma da ke faruwa a yanzu kenan.
Gaskiya ne.
Amma ke yi ga al'umma bai kamata a ce komai za a yi ba sai an sa kaɗe-kaɗe. Ka gani mu dai a matsayinmu na musulmai wannan abu bai dace ba.
Gaskiya ne.
Amma a ce a yanzu komai za a yi talla komiye ne. Maganar gaskiya sai an sa kaɗe-kaɗe abin nan mutane za su fahimta da abin da ke faruwa, ko ba haka?
Gaskiya ne.
To magana ta gaba na ga zane-zanen dabbobi a labule ko matashi, to shi ma haka irin waɗannan gaskiya muna jan hankali al'ummar mu musulmi.
Na'am.
Bai kamata suna waɗannan abubuwa ba. Wani lokaci ma sai ga mutum ɗan musulmi ya zuwa sai riga, za a hotuna a bayan riga, in an ji ana Allah sai wannan hoton ya ta ɗauka hankalin mutane.
Gaskiya ne.
Ka gani duka irin waɗannan tsakanin da Allah wasu abubuwa ne, wasu ɗabi'u ne na turawa muke ɗauka wanda kuma a musamman mu matsayinmu na musulmai bai dace a gare mu, bai dace zanto mu za mu yi kwaikwayon su ba su za su yi kwaikwayon ba. Wannan abu kiran mu ga al'ummar musulmi duk irin haka Ubangiji Allah ka sa ya bari, kuma wannan ta radio Allah ya ƙara ɗaukaka ta tare da ku 100% da fatan za a tashi lafiya.
Amin, muna godiya sosai da fata za a ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe a kuma ko'ina. Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Umma Zahira ne daga Gwagwalada.
To, Umma Zahira daga Gwagwalada, barka da shigowa cikin shirin.
Barkan mu dai.
Masha Allah, da fatar kin saurari shirin.
Na saurara kuma na ji nasiha.
Ayya, to Ummu Zahira layin ta ya katse. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Da ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Tana tare da Murja Bala Galadima Kudan, ina kira daga nan Kurundumawan.
Murja Bala Galadima Kudundumawan, barkan ki da shigowa.
To mun ji nasihan malam, mun ji wannan littafi da ake karantawa.
Na'am.
Sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa al'umma mu dinga yin amfani da abubuwan da aka faɗa na alkhairi a cikin, mu dinga yin koyi da haka.
Amin, amin.
Allah ka shirye mu gabaki ɗaya, ka zauna mana da ƙasar Najeriya lafiya.
Amin, amin.
A tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya Hajiya Murja, kuma da wannan kira na Hajiya Murja za mu jalin zamu shirin a wannan rana, da fatar kun nishaɗantu kuma kun faɗa kun ilmantu. A madadin waɗanda suka tallafa mun shirin ya zo gare ku, tun daga Zainab Yawa da Shirif ta kawo mana gudunmawa har guda biyu a cikin shirin, da waɗanda suka tace mana sauti Abdulsamad Nasir Suleiman da kuma Abdurrahim Hudu a Abdurrahim Salisu Funtuwa, injiniyan shine Abdulwahab Hudu, ni da na shirya kuma na gabatar Nasir Suleiman Sale nake ce da ku assalamu.